Wasan maza, wa zai so ya je ya kalla? Wasan maza, 'yan mata zai burge har sai girgiza. Kala-kala ce wasannin auren maza, kan buna kan mai tsautsayi wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza nuni da na ga ya zo a tarihi. Auren jari ko kaɗan baya tasiri. Dan a guje shari baki zai furcin kairi. Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza.
Bayan addu'ar buɗe taro daga bakin Barista Nura Isiyaku Yaro, muna miƙa farin cikin godiyarmu da kuka samu damar ikon zuwa wannan taro namu mai muhimmanci mai albarka, inda muke bayar da lambar yabo ga haziƙin lauyan da ya fi kowanne hazaƙa a wannan shekara yanzu, wanda lokaci guda ya shekara a wannan shekara. Wannan ba kowa ba ne illa Barista Mahmud Muhammad Bashar.
Iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza.
Barista Mahmud Bashar, me za ka faɗa game da wannan lambar yabo da ka samu?
Hakikanin gaskiya, wannan lamba yabo da na samu ba ƙaramin abu ne a tare da ni. Abu ne wanda na ɗaya ina hankoran Allah ya nuna min ranar da zan samu. Ina godiya gare ku gaba ɗaya da kuka ba da haɗin kai wajen ganin cewa na samu wannan. Sannan kuma wani abu da zan ƙara a kai shine, kamar yadda Bature yake faɗa, behind every successful man there is a woman. Wato saboda duk mutumin da yake sana'a kowace iri ce, idan har babu kwanciyar hankali a tattare da gidansa, to ba zai samu kaiwa ga gaci kamar yadda yake buƙata ba. Amma alhamdulillah, iyalina Halima ta kasance tana bani goyon baya a koyaushe. Saboda haka wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta iyalina. From me to you, with love.
Da girma kullum suna ta fama. Wasan maza, mata sai ku zo ku kalla wasan maza, 'yan mata ku.
Sulhu aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu, domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Hajiya, ke ne da safen nan?
Ni ce Sani a ofis.
Lafiya lau.
Yallaɓai yana ciki?
Eh, yana ciki.
Na gode. Sanda zo.
Mu je da kake motsa.
No, ba sai ka raka ni ba. Ai kai baƙuwa. Ya kamata ka saurare ta ko?
Shikenan, take care of yourself.
Sai na jima.
Ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu, domin akwai nadama da za ta.
Mahmud. Saboda wannan mata kake min wulakanci, ka ƙi kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata.
Ba abinci kika kawo mun kin zo ki samu ido.
Ai ka san ba na son maka ido, amma ka san abin da kai bai dace ba.
Wannan magana gida ce, sai ki bari idan na dawo gida ma yi ta. Yanzu a office na nake, wajen aiki ne, ba na son distraction.
Korata kake yi?
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo, ya zo ya ɗauka.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Wai baka izini ka shiga cikin gidana? Ko ɓarawo ne kai?
A'a, ba ɓarawo ba ne ni. Umarni aka bani in zo in kwashe kayan nan gaba ɗaya.
Amma kana shan barasa ko? In ba haka ba waye baka izinin shigowa gidan matan aure ba tare da izini ba?
Barista Mahmud Muhammad Bashir ne ya ce na zo na kwashe kayan gidan nan kaf.
Barista kuma?
Aure inda daɗi akwai rufin asiri.
Ai ba iya gyaran falo ba kaɗai Hajiya. Hatta da suturar ki Alhaji ya riga ya canza miki gaba ɗaya.
Hatta da sutura? An canza min sabuwa?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Tana ina?
Tana sama.
Me muke jira? Tashi mu je mu gani.
Amma gaskiya Hajiya Alhaji ya yi ƙoƙari sosai. Ina ma a ce ni ma na samu mijin da zai mun goma ta arziki kamar haka.
Kin ga wata riga. Sai zai dawo daga ofis zan saka mishi ita.
Amma da ya ji daɗi sosai.
Mishi. Yanzu ki san me zaki yi?
A'a.
Ki je ki ga min baƙin nan su tafi.
To amma Oga ya ce kar a sallame su har sai ya dawo.
Okay. To sai su jira har sai ya dawo, amma fa ki sani ɗora abinci da su.
Shi ma kafin ya fita ya sanar da ni haka.
To, saura ke. Tunda yanzu oga ya min sabbin kaya, ke kuma sai a baki kwance ko?
Kai, amma na ji daɗi sosai Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ba komai.
Ta, bari in ji.
Okay.
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Ah, you're highly welcome mijina. Sannu da zuwa.
Dakata.
Wannan ba kayan da na siya a boutique ba ne? Shi ta saka?
Ki kwantar da hankalinki, yanzu za a yi bayani.
Ya fi dai ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan?
Aure ne.
Aure kuma?
Kwarai. Kuma a gidan da nake so ta zauna.
Bai shafe ni ba. Kana da right ɗin zaka auro huɗu, ai ba a kana za ta zauna ba ko?
Ba kanki za ta zauna ba. Ke ma kuma ba na jin akan ta za ki zauna. Amma zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can za ki zauna.
Saboda me?
Saboda na sake ki saki ɗaya. Ki tafi gidanku.
Ka sake ni.
Kwarai.
Ka sake ni baka ce.
Kwarai.
Me na yi maka?
Yanzu duk ba lokacin tambaya ba ne. Na gaya miki na sake ki, ki tafi gidanku. Dama da za ki zo gidan nan, ba ki zo da komai ba. ‘Yan kayanki da ya rage da sauransu, na sa an tattara suna waje, saboda ki fita ki tafi.
Kaga, baby, wallahi kunne na ba zai iya sauraron irin waɗannan maganganun ba. Na gaji da jin su. Zan shiga ciki, in kun gama ka same ni a sama.
Sweetheart, ki kwanta da hankalinki. Ina so a yi komai a gabanki.
Kin ji ko?
Amma ba kai man adalci ba. Ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so saboda kai aure zaka ce in tafi gidanmu? Ka yi haƙuri ka duba ni na zauna a ɗakina.
Duk ba lokacin wannan bayanin ba ne yanzu. Abin da nake so shine ki fita ki tafi gidanku. Ba za ki fita ba? Bari nuna miki daki. Bismillah.
Ba inda zan je.
Ki fita na ce!
Eh.
Za ki fita ko?
Halin maza abin akwai tsoro, na shigo tarkon mijina, ka sani ni shi baya sona, Allah ka shiryar da mai gidana. Rayuwar duniya abin tsoro, kun ji mata in uwana. In za ku so mutum ku so shi a hankali, kun ji batuna. Gani yau na shiga tarko na rasa yanda zan da kaina. Ya kore na har da sakina, wai shin ya zan yi da mai gidana? Kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Na so ka so da gaskiya, gashi yau ka yi butulcewa. Ya Ubangiji share hawaye na, lamarin mu kai dubawa. Roƙo nake ya sarki na, ka ganar da mai gidana. Yanzu Allah ya ɗaukake ka, ka mai da hankali mai gidana. Komai in za ka yi kai don Allah, ka ji mai gidana. Yanzu ka shi.
Wasan maza, wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza, mata sai ku zo ku kalla, wasan maza, 'yan mata ku zo ku koya. Wasan maza, 'yan mata zai burge har sai girgiza. Kala-kala ce wasannin auren maza, kan buna kan mai tsautsayi wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza nuni da na ga ya zo a tarihi. Auren jari ko kaɗan baya tasiri. Dan a guje shari baki zai furcin kairi. Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, aure auren aure.
Nan ne gidan naku?
To ni abin da ke mamaki, yanzu shi wannan yaron abin da zai mana kenan?
Ai ka san namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ɗan kunama ne. Ka duba dai kaga duk irin abin da aka yi masa, abin da zai saka mana da shi kenan. Oh, ni binta.
To shi kenan. Ni zan je in same shi sai na bi kadin maganar nan na yi tukunan medin da sai mana haka.
Yo, wani irin zuwa za ka yi? Ai bayan aikin gama ya riga ya gama, tun yaushe ya riga ya ɗirka mata saki.
Yanzu arziki hauka ne?
To.
Arziki hauka ne saboda kawai na ganin yayi arziki iya dan wani samu shikenan mu sai ya mana haka muna iyayensa.
Ai.
Zan je in same shi.
A'a. Ba kai kamata ka fara zuwa ka same shi ba. Ni ya kamata in je in same shi, in ji dalilin da yasa ya aiwatar da wannan abin da ya yi.
Lalle Mamudu wato ya ci kamar mutunci. Hiye?
Ƙwarai kuwa.
Yau dai na samu 'yancin kaina. An ajiye na inda ya fi dacewa da ni. Shikenan mun daina boye-boye sai ka ce munafukai ko?
Ai dama na gaya miki cewa lokaci ne, idan lokacin ya zo za mu wanzu kamar ba mu taɓa yin soyayya a ɓoye ba.
Na yadda tun daga lokacin ya zo. Amma ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ba zan faɗa ba sai ka kashe wutan ɗakin nan.
Bari in kashe.
Waye kuma yake kiran ka cikin daren nan?
Mugu ne.
Mugu. Me za ka masa to?
Ni ma ban sani.
Kaga ka ijiye wayan kawai ka ƙyale shi.
A'a, kin san mutumin nan da matsala, bari dai in ansa miki. Hello? Kana son gani da daren nan? Me ya faru? To a ina za mu haɗu? Shikenan, ga nan zuwa.
Ba gane sai ka je ba. Ina za ka je da daddaren nan haka?
Ya ce wai yana so gani cikin gaggawa, bari je in gan shi ko?
Baby, dare fa yayi fa.
Ki haƙuri, zan je in gan shi ne.
Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu, domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu, mata na da girma.
To.
To ni zan fita.
To gaskiya Alhaji, ba na fa jin Halima za ta koma gidan nan.
Wani abu kika gani?
Ni gani ne kawai gara a ƙyale ta kawai ta ci gaba da iddar ta, shi yafi sauƙi.
Gaskiya ne. To lalle kuwa, lalle ku in dai haka ne, babu shakka raina ya fara sosuwa. Zan je in same shi. In na same shi kuma yi min wata magana banza, sai na tattaka shi. Ai ni ma ubansa ne.
A'a.
In shi ya manta, Allah sai tuna masa. Ba nan ya girma ba?
To ai baka sani ba. Idan ka fara, duniya ce za ta zage mu. Sai a ce dan an saka mana ya mun zo muna faɗa. Har ana tashin hankali. An zo ana tashi tashin hankali. Dan Allah ka kai masa komai, ka ƙyale shi kawai. Ka ƙyale shi ya je can ya karata.
To amma in haka ne, kin ga abin da yake faɗa zai tabbata kenan.
Ha to.
Haka ne mana, yaron da kulli shi kirarinsa, kulli kirarinsa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Gatan kowa Allah, Allah ne gatanta, Allah kuma ya zaba mata mafi alheri. Amma yanzu idan aka kuskura aka yi wata magana, magana ce za ta zo kuma ta wuce ma abin da muke tunani. A ƙyale ta, Allah ya zaba mata mafi alheri.
Amin.
Yawwa.
Shikenan. Ni zan fita sai na dawo.
To a da.
A yau ne 26 ga watan Satumban shekara ta 2016, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Rajab na sabuwar shekarar Musulunci. Wannan kotu mai albarka za ta saurari ƙara wanda iyalan Mudi Muhammad, wanda take ikirarin cewa Ɗanladi, wanda aka fi sani da Mugu, ya kashe ɗansu a ranar 7 ga watan Mayun shekara ta 2016.
Wanda ya yi ƙara da wanda aka yi ƙara, idan sun zo da lauyoyinsu, su bayyana a gaban kotu.
Ya mai shari'a, sunana Barista Mahmud Muhammad Bashar. A wannan shekarar na samu lambar yabo ta SAN saboda ƙwarewa ta wajen aikina. Kuma ni ne lauyan da yake kare wanda ake tuhuma da laifi. Na gode, ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, sunana Barista Munzali Aminu, ni ne lauyan gwamnati. Ina tare da mai taimaka min Barista Safiya Ibrahim. Ni ne wanda zan kare waɗanda suke ƙara a wannan shari'a. Na gode.
A kotu tana buƙatar hujjojinku.
Ya mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama in yi wasu tambayoyi ga wanda ake tuhuma da wannan laifi, wato Ɗanladi Mugu.
Kotu ta baka dama. Ina Ɗanladi?
Ɗanladi Mugu.
Domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza.
Sannu ko?
Barka ka dai.
Ko za ka iya gabatar da kanka a gaban kotu?
Eh, ni sunana Ɗanladi, wanda aka fi kira da Mugu. Eh, asali dai na samo sunan Mugu ne tun ina ɗan ƙanƙani ake kira na. Ni kaina ban san dalilin da isa ake kira na da Mugu ba.
In dai haka ne, yaya kake ji idan mutane sun kira ka da wannan sunan na Mugu? Shin kana hana su ko kuma kana jin daɗi kawai?
A ina ansa mana, tunda dai haka dai tuntuni dai haka ake kira na, laƙanin kenan.
Haka ne. Duk mutumin da yake da suna Mugu, wato ake masa wannan kira da suna na Mugu. In haka ne, duk mutum mai suna Mugu, Yakan kasance mutum ne mai zafin rai da taurin zuciya, wanda aikata kisan kai zamanto abu mafi sauƙi a cikin ayyukansa, wanda idan aka auna ɗabi'unsa da ayyukansa da rayuwarsa yakan kasance ya yi daidai kamar kai kenan.
Jobanwa.
Ina da ja, ya mai shari'a. Wanda yake tambaya yana yin tambayoyi da tsauraran kalmomi, sannan kuma yana ƙoƙari ya tursasa wanda ake tuhuma. Sanadiyar haka amsarsa za ta iya zuwa daidai da abin da wanda ake tuhuma yake buƙata. Ina so ku ta ji hankalin saka haka.
Haka ne. Lauya, a gyara tambayoyi.
Na gode, my lord, za a lura. Malam Mugu, afuwan, afuwan. Malam Ɗanladi, za ka iya kotu bayani ranar 7 ga wata kana ina da misalin ƙarfe 9:30 na dare a wannan ranar?
Eh, aje ina gurin abokina ne.
Ka je gun abokinka?
Eh.
Amma idan har gurin abokinka ka je, me ya kawo ka wannan layin a daidai lokacin da aka aikata wannan kisan kan har ya sa hukumar 'yan sanda suka kama ka?
A'a, ai hanya ce kowa yana bi. Kawai ni ma na kunne kuma na biyo ina tafiya. Kawai 'yan sanda suka yi ramdin. Ina juyawa kawai in juyo, ni na ɗauka wani abokina ne ma zai mun wasa. Kawai na ga lawa kwa sun yi ramdin.
Amma me yasa hukumar 'yan sanda ta kama ka kai kaɗai bayan hanya ce mutane da yawa suna bi a daidai wannan lokaci? Me yasa suka yi maka suna shin kana tunanin ko suna zargin za ka yi aikata abin da aka
Wannan kuma su za ka tambaya, ni ban san mene musu ba.
Point to be noted, ya mai shari'a. Akwai alamar tambaya a maganganunsa. Shi da kansa ya amince kuma ya yarda cewa kamanninsa sun yi kama da mutumin da zai aikata wannan laifin da ake zarginsa da shi. Ya tabbatar kuma ya faɗa a gaban kotu cewa shi karan kansa ya yarda cewa zai iya aikata abin da ake zarginsa domin kamanninsa da tunaninsa da ɗabi'unsa sun yi daidai da mutumin da zai iya aikata wannan abin da ake zarginsa da shi.
In ji uban wa.
Kwantar da hankalinka, ba ji uban kowa ba, a gaban shari'a muke. Ina roƙon wannan kotu mai adalci za ta kuma ba da dama domin kiran shaidun da za ta kuma gabatar da cewa zargin da ake wa Malam Ɗanladi Mugu ba zargi ba ne, ya aikata wannan laifi da ake tuhumarsa da shi. Ina roƙon kotu da ta bani dama domin na gabatar da Malam Aminu Sawaba a matsayin shaida ta ta gaba.
Kotu ta baka dama.
Na gode, ya mai shari'a. Muna neman Malam Aminu Sawaba ya bayyana a gaban kotu. Barka dai. Za ka iya gabatarwa da kotu kanka?
Sunana Aminu Sawaba.
Malam Aminu Sawaba, an ce kai ne mutum na farko-farko da ya san me ya faru akan wannan shari'a da muke. Shin me za ka iya cewa kotu a dangane da wannan shari'a da ake da wannan bawan Allah Ɗanladi Mugu akan zargin kisan kai da ake yi masa? Shin me za ka iya ba da shaida a kai?
Hakika zargin da ake masa, shi ya aikata wannan kisan kan da ake zargin sa da shi. Saboda ba zan taɓa mantawa ba, lokacin muna ɗan nesa da shi, muka ga ya zo da wani ƙaton ƙarfe yana ta doka masa a kansa har wannan mutumin da yake dokawa ya mutu. Kamun mu taso mu cin masa har ya kashe shi. Saboda haka amma wannan abu da ya muka yi ta ƙoƙari har muka cimmar muka kama shi, shine muka danƙa shi ga hannun 'yan sanda.
Point to be noted, ya mai shari'a. A gabansa aka yi wannan abu kamar yadda ya gabatar da wannan shaidar. Sai dai kuma a maganarka, Malam Aminu, na ji ka ce kuka, kenan ba kai kaɗai ba ne a gurin. Akwai wasu kenan?
Eh, akwai abokaina da muke zaune tare.
Suna ina?
Ga su nan a cikin doka.
Za ka iya nuna kotu su?
Eh, ga su, ga su nan, ga su.
Ina roƙon wannan kotu da kuma bani dama domin gabatar mata da shaida akan wannan shari'a da muke kai.
Kotu ta baka dama.
Na gode. Malam Bashir,
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta.
bismillah.
Wasan maza mata sai ku zo ku kalla, wasan maza 'yan mata ku zo ku koya.
Zan so ka gabatarwa da kotu kanka. Ya sunanka?
Sunana Sani Sabo, kuma ni abokin Aminu.
Sani Sabo. Kai abokin shi ne? Kai kuma fa?
Sunana Bashir Ɗanrimi, abokinsa ne.
Bashir Ɗarimi.
Rimi.
Malam Sani Sabo ko? Me ka sani a game da wannan shari'a da ake da kuma zargin da ake wannan bawan Allah a mai suna Ɗanladi Mugu?
Babu shakka duk labarin da abokina ya ba da akan wannan bawan Allah haka yake, dan a gaban mu aka yi.
Duk abin da ya faɗa.
Ya aikata shi yayi wannan kisan.
Malam Bashir, kai kuma me za ka yi ƙarin bayani akan wannan abu?
Hakika abin da ya faɗa gaskiya ne.
Duk abin da ya faɗa malam, duk gaskiya ne duk abin da ya faɗa?
Ƙwarai kuwa, babu ja.
Ina fata kotu ta ji abin da waɗannan suka gabatar mata. Mun gode, za ku iya zuwa ku zauna. Ina fata kotu da abokan aiki na sun ji sun kuma gamsu da shaidun da muka gabatar maka ƙwarara akan cewa zargin da ake wa wannan bawan Allah Ɗanladi Mugu haka ne. Ina fata kotu ta ji ta kuma gamsu kuma za ta yi adalci cikin adalcinta ta yanke hukunci daidai da abin da wannan bawan Allah Ɗanladi Mugu ya aikata akan wannan shari'a da muke. Ya aikata kisan kai, ina fata shi ma za a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Na gode ya mai shari'a.
Barista Mahmud, ko me zaka ce dangane da wannan al'amari?
Ba ni da ta cewa, ya mai shari'a.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ni za ka ha'inta, ni za ka ha'inta, ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi, Allah, kai ka isa ka ha'ince ni.
Kotu ba filin ƙwallo ba ne da mutum zai faɗa abin da ya ga dama a sanda ya ga dama. Da haka kowa ya shiga cikin hayyacinsa, kowa ya kama kansa. Kotu ta gamsu da cewa wanda ake zargi, wato Ɗanladi wanda aka fi sani da Mugu, ya aikata wannan laifi da ake zarginsa da shi bisa ga hujjojin da suka gabata a gaban kotu. Da haka kotu za ta yi amfani da dama ta yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata, kamar inda ya zo a cikin kundin aikata laifuffuka, wato shafi na 33 a cikin baka, sashe na 1 zuwa na 4, a inda kotu ta yanke masa hukunci na rataya, wanda za a rataye shi ranar 1 ga watan 7 idan Allah ya kai mu.
Kace tana zuwa.
To, ya ga zo?
Dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza,
Assalamu alaikum.
wasan maza.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah ina tambaya.
Ina fa?
Gida Alhaji Bukar Malaki.
Nan baya za ka zagaya, number 2A. Nan ne gidan.
Na gode.
Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, aure auren aure.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya lauya mutanen gida.
Lafiya ƙalau. Allah ya sa dai ba mantuwa kai ba.
Ba mantuwa ne ba. Na zo janki ne takanas ta Kano.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau Malama Halima.
Ya aka kasan sunana?
Wato zancen ne yake da tsayi, amma da zaki bani da kina da lokaci da kin ara mun. Amma kafin nan me zai hana mu samu waje mu zauna?
A'a, nan ma ya isa.
Duk da dai ba zan miki katsalandan ba saboda irin abubuwan da kika baro a baya. Ni ma kuma lokacin da hakan ta same ni ban ɗauka da zafi ba.
Me ya same ka?
Wato matata ce ta ƙi ni, ta rabu da ni bayan duk duniya babu abin da nake so sai ita. Haka aka waye gari ta ce ba ta yi. Rigingimu tun daga wannan lokaci, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Akan haka dole ta tursasa ni na rabu da ita bayan ina son ta. Halima, ba zan ƙi mace ba, tunda na riga na tabbatar da cewa ba duka ne aka haɗa aka zama ɗaya ba, kowacce da halinta.
Ka yi haƙuri Alhaji, ba zan maka ƙarya ba, ba zan ƙara da ɗa namiji ba a rayuwata.
Idan da za ki bani lokacinki, na tabbata ba za ki yi nadama ba. Tunda idan kika duba za ki ga cewa gaba ɗayan mu wato kusan za a ce jirgi ɗaya ne ya kwaso mu.
Kamar ya jirgi ɗaya ya kwaso?
Wato na samu labarinki da tarihin rayuwarki a wajen abokina da kuma irin wahalhalun da kika sha a gidan mijinki na baya. Halima, idan kika yarda da ni ba zan cutar da ke ba, na yi miki alƙawari.
Sabon zance.
Salamu alaikum. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To suna ina yanzu?
Lafiya? Me ya faru?
To wai Mahmudu ne aka harbe shi a kotu.
Shi ne kake wannan gwaron salatin? Kawai dan an harbe shi kenan sai kuma ka zo kana wannan irin salati haka sai ka ce wanda aka yi wani abu daban?
Haba Rabi. Haba Rabi. Ai duk da wannan abin da ya faru tsakaninmu da shi ko yake faruwa ma tsakaninmu da shi, ai bai kamata mu bar shi haka a banzace haka ba. Kuma hannunka bai taɓa ruɓewa maka yanke kayar ba.
Wallahi in ya dame ka da ɗoyi tuni kai da kanka zaka kai shi a yanki. Wallahi. Ai wannan ka ina ai duk wanda ya ce yana yi da kai, kai da shi. Wanda ya ce ba ruwan shi da kai, kai ma ba ruwanka da shi.
To na ji. Amma dai ko menene ai ya kamata ki mun kara. Ɗana ne ba.
Ke kin san dan yayana ne, ke sai da muke da ubansa. Ko ba komai ai sai ki mun kara, ko ba haka ba? To amma dai ban ga laifin ki ba. Ban ga laifin ki ba. Ba komai. Ke ki je ki fito mu tafi. Je ki fito mu tafi. Je ki fito mu tafi aka ce.
Kawai kwa gama. Kai, amma da dukkan alama yarinyar nan tsinanniya ce. Kuma iyayenta ma sun uwarta ma ta tsine mata wannan yar.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Wato ni duk ma ba wannan ba ne matsalar. Gida za a mai da shi. Wannan yarinyar in aka kai shi gida za ta iya halaka shi.
To in ta halaka shi ma ba shikenan ba. Ba saboda ita duk ya rabu da kowa nashi ya tattara ya zubar da mutane, don haka dan ta halaka shi ma ba wani abu, ta je can ta halaka shi, ita ta sani.
Kar ki faɗa haka.
Ha?
Kar ki faɗa haka.
To.
Ni abin da nake gani. Tunda abin nan ya zama haka, Halima ita ce za ta je can gidan su haɗu da ita su yi jinyarsa gaba ɗaya.
Halima kuma?
Ni baba.
Ke Halima, abin da ba ku gane ba, ke yanzu idan kika je gidan nan kika je za ki jinyarsa tsakani da Allah zaki. Mu mun san irin tarbiyyar da muka baki. Kuma kar ki, a'a, kwanta da hankalinki. Kar ki manta dan uwanki ne. Ke tsohon matarsa ce. In an ganki a gidan kina ƙoƙarin ki ceto shi daga cikin halaka ko wata rigima, ba wanda zai ce wani abu. Kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne. Na san me yasa na ce ke ki je din. Ban yi da wannan yarinyar ba.
Amma malam.
Ki bar wannan magana. Addu'a ce abin da ta kamace mu kurin da kuma neman fatan alheri shikenan.
Kai, haba Halima. Yanzu saboda zuwa na kike ta irin wannan kukan saboda Allah?
Ba zuwanka ba ne ya sa ni kuka. Akwai wani abu da yake damun zuciyata ne.
To koma dai menene, bai kamata a ce kin bashi mafaka ba. Addu'a ya kamata ki yi. Wala Allah shedan ne sai ki ga ya fitattake shi.
Ba shi ɗan ba ne, damuwa ce take damuna a cikin raina mai ƙarfi.
Allah ya miki maganin shi.
Amin.
Har yanzu ina ta dako baki gaya min abin da raina yake son ji ba, baki bani amsar abubuwan da na tambaye ki ba.
Na amince da buƙatarka, ina tare da kai.
To na gode. Wannan zaɓi da muka yi wa kanmu Allah ya sa shi ne mafi alkhairi.
Amin.
Wasan da ba a yin shi sai dare in gari duhu. Dare ya bar wa kura sannan a ɗauki
Madina! Madina! Madina!
mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar
Sannan Alhaji.
Me kika zo yi?
Inna ce fa take magana.
Inna fa. Me kika zo?
Na zo jinyarka ne bisa umarnin baba.
Ba na buƙatar jinyar taki.
Ni ma da zan ji haka daga bakin baba, da na yi farin ciki, da zuciyata ta yi fari fat uwa takarda. Amma magana kamar rubutu ne a bakin ruwa, ba zan taɓa fahimtar hakan ba.
Madina! Madina!
Na ji kana ta kiran Madina. Bari na je na kira maka ita tunda ba za ka iya tashi ba.
Ba na so.
mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu.
Madina!
Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta kama sawu.
Alhaji yi haƙuri don Allah.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama.
A haba dai.
Wasan maza mata sai ku zo ku kalla.
Wane ni? Wane ni da zama da shi? Ai tuni na gama shirya komai. Yanzu haka ma barin gidan zan yi. In zai mutu, ya mutu, in zai yi rai, ya yi rai. Ke? A haba. Taurin rai ne fa da shi, in faɗa miki sosai taurin ransa yayi yawa.
Yanzu haka ma fa bayanin da nake miki ya fara samun sauƙi. Shi yasa na tattara ya nawa ya nawa daga cikin dukiyarsa. Na tattara abin da na san cewa zan iya mallaka in tafi in ƙyale shi.
Madina!
Kin ji ko? Kin ji shi ko? Kin ji shi ko? Sai shegen kira kamar makaho. Sai ka ce wata kanwar babarsa ya hana a gaba sai kwaɗa min kira yake yi. Kin ga ki bari kawai za mu haɗu. Za mu yi magana insha Allah, kin ji? To, za mu yi magana. To, bari na je na ji kiran dukiya. To, bye.
Akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Madina, ya na ganki da akwati?
Tafiya zan yi. Na gaji da zama.
Kike cewa ya ɗauka ya sha?
Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
A'a. Allah ya baki haƙuri.
Da ta mutu sadaka nawa kika ba da?
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, zai maza wutar murhu ya je ya kwanta.
Madina,
Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata.
Ni fa na duba ko ina Muhammad ban gani ba.
Ai dama you are good for nothing. Baki da aikin yi illa ki riƙa surutu kina hira kamar kin haɗe rediyo.
Amma yana da kyau ka daidaita sawun bakinka. Kai ka san ba dan biye iyaye ba, ba abin da zai sa in da gidanka in zauna. Na manta fa. Matarka, rabin ranka, masoyarka. Duk ta kwashe takardunka ta tafi da shi, ina ta wahalar da kaina da document ɗinka. Gabaki ɗaya. I'm sorry.
Me kika ce, Halima? Sake maimaita abin da kika faɗa.
Ai na san ka ji abin da na ce. Ko kana buƙatar ƙara maka tashi ne?
Halima, dan Allah ki gaya min gaskiya, kai ki sa zuciya za ta buga.
Hello, assalamu alaikum. Wallahi bana kusa da wayan ne, yanzu na shigo na gani. Ban koma gida ba ne har yanzu. Idan na koma zan sanar da kai. Ni ma na gode.
Mahmud, kashi kai? Kaɗan ma ka gani. Ka haɗa ti ka sha mana. Ka tsaya kana ta kallo na.
Ina? Ina?
In na ba jiyo ka za ta yi ba, tana cin tana wanke kayan da ka ɓata. Ba ga abincin ka nan ba, ka ɗauka ka ci mana.
Ki taimaka ki haɗa min dan Allah.
Haɗa maka shayi zan yi ka sha. Ai baka buƙatar taimako na. In ba za ka haɗa ba, shikenan kai ta zama a nan.
Dan Allah ki haƙuri ki bani, yunwa nake ji.
In fa ba za ka haɗa ka sha ba, sai dai ka bar shi. Ni ka gama tafiyata.
Halima! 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 Yunwa nake ji Halima.
Mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri.
Na shiga tsaka mai wuyar fita. Na haɗu da mutumin da ya san darajata, yake bani dukkanin wata kulawa, haɗe da soyayya. Zuciyata ta maƙale wa mutumin da bai san darajata ba, ko ganina bai son yi. Burinsa kullum ya wulaƙanta ni. O ni Halima, ko da yake ba zaman shi nake ba, umarnin iyayena nake bi. Hello, doctor. Doctor, lafiya lau. Wallahi jiki da sauƙi. Tun ranar kuma ban sake jin ka ba. Ok, gobe za mu zo? To Allah ya kai mu. Na gode. Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe. Ya gida? Lafiya lau, ya aiki? Wallahi har yanzu ba mu dawo ba. Ina ga zan samu nan da sati ɗaya kafin mu dawo. Ina dawowa zan sanar da kai. Da Allah ka sake haƙuri. Yanzu ma ina wani aiki ne, amma da na gama zan maka flashing sai ka kirawo ni. Ni ma na gode. Sai an jima.
Dakata.
Ina sauraron ka, tauraron zuciyata, farin cikin raina. Na dawo, amma sai dai akwai gajiya a tare da ni. Ina fatan za ka yi min uzuri na ɗan kwanta na yi bacci domin warware gajiyar da take jikina. In na tashi sai na kirawo ka. To na gode. Kana cikin raina a kowane daƙiƙa. Saboda kai ne mutumin da ka gayyato farin ciki cikin zuciyata ta ƙarfi da yaji a lokacin da farin ciki ya ƙaurace ma zuciyata. Ina tare da kai. Ina jin kunyarka saboda kana da tabbacin kai ne a cikin zuciyata. I love you. Na gode.
Ya na kula da kaya, lafiya?
Au, ba ta gaya maka ba ne?
Na faɗa masa, arabe tambaya yake.
Ban gane me kike nufi ba.
Gidan mu zan tafi tunda ka samu lafiya.
Ita ne za ta iya tafiya, amma ke a nan gidanki ne.
Kana tuya ne kana min ciya da albasa. Ka manta da cewa ba ka gayyace ni ba, umarni aka bani. Yanzu kuma umarnin ya yanke, dole in tafi gidanmu.
A'a, babu inda za ki je. Ai tunda kika zo kin zo kenan.
Dakata. Point of correction. Nan gidanka ne ba gidanmu ba ne, don haka gidanmu zan tafi.
Gaskiya ba za ki tafi ba.
Ban ga abin da zai hana tafiya gida ba.
Halima, Halima, Halima.
Ban yi tsammanin ganin ka ba a nan. Tunda na faɗa maka a gajiye nake ba zan samu damar yin hira ba.
I'm so sorry. Wallahi zuciyata ce ta ƙagu da sai ta ganki. Ina zaune a gida na ji kwata-kwata ba zan iya daurewa ba, dole sai na zo. Na ce bari in gwada ko Allah zai amshi addu'ata, sai kuma gashi hakan ya faru.
Gaskiya ne.
Daga ina kike?
Na je wajen ƙawata ne.
Kin ga yanzu ko ba komai idan na koma gida na tabbata cewa zuciyata za ta wanzu cikin farin ciki.
Ni dai bari na shiga daga ciki.
Au, kin manta abu ɗaya.
Me na manta?
Baki ban tsaraba ta ba.
Ka kwantar da hankalinka. Gobe idan ka da zan haɗa ga baki ɗaya na baka.
Na gode.
Sai an jima.
Gaskiya Halima, ba zan iya rabuwa da ke ba. Dole ki dawo matsayinki na matata. Dan na gane ki kaɗai ce ke sona tsakani da Allah. Wadda nake tunanin tana sona tsakani da Allah ta.
A yi haƙuri da wannan magana.
Ai da ta koma wannan gidan, gara a ce ta zauna har abada ba ta yi aure ba. Ba za ta koma ba, gaskiya.
To, Rabi, ba wannan ba ne abin dubawa. Kina ji na? Bawan Allah nan ya sadu da yayi nadama. Ya zo ya ba da haƙuri bisa abin da yake aikata da kuma wanda ya aikata. Haka ina ganin ke ma ki bazo ce ki haƙuri ki koma gidansa ki ci gaba da zama.
Ba Mahmud ba, wannan duk abin da ike yana yi ne kawai. Amma ka duba fa ka gani. Ni fa Mahmud ya dubi tsaban ido na ya zage ni. Ya rufe idon sai zagen. Haba. Yaushe ba inda za ta a ƙyale ta kawai. Allah ya bata wani wanda ya bi shi.
Wato Rabi, ni abin da na gani. Ita wannan yarinya Halima ba ta da wani mijin da ta cancanta ta ci gaba da zama da shi kamar shi. Tunda ya riga ya saduda, ya zo ya ba da haƙuri. To ni ina ganin ba ni da wata doguwar magana. Ta koma gidansa ci gaba da zaman su, wannan shi fi komai zaman lafiya.
A yi haƙuri baba. Kada a tursasa ni akan sai na koma gidan Muhammad. Abba ne na yana wa zaɓin.
To, Halima kina da gaskiya. A matsayin ki na bazawara daidai ne kiwo kanki zaɓi. Amma abin da nake so in nuna muku shine duk abin nan da yake faruwa tunda har ya riga ya nemi afuwa, ya tuba, ya ce ba zai sake ba, ke ma sai ki yi haƙuri.
Ya zan yi da Nasir da yake zuwa wajena?
Maganar Nasir wannan ai mai sauƙi ce. Ni zan kira shi da kaina in ba shi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haba malam.
Abin da za ku ji na faɗa muku haka. Idan ku ba zuciyar ku haƙuri, Allah ya sa ita koma gidan mijinta. Za ku ci riba guda biyu. Riba ta farko ita ce za ku samu ladan haƙurin da kuka ba zuciyar ku ka danne ta. Kuma za ku samu ladan na yafiya da aka yi na abin da ya wuce. Kwantar da zuciyarku ba komai ba ne wannan, kuma kaddara ce. In ta zo runguma ta ake yi gaba ɗaya mu yi haƙuri, mu rungumi kaddara da sai mu zauna lafiya. Wato Nasir, ba wani abu ne ya sa na ce a kira mun kai da ina so ne mu tattauna wata magana. Nasir, na samu labarin kai ne kake zuwa gurin Halima. Kuma ni dai na gode wa Allah, kuma kai ma na gode maka. Duk mutumin da nuna yana son naka, yana ƙaunar naka, to kai ma kai yake ƙauna. Kuma babu abin da za ka yi masa in banda ka gode masa, to na gode maka. To amma Nasir, akwai wata matsala. Halima dai bazawara ce. Zuwan da kake gurinta akwai wani abu da na hango wanda yake kuma matsala ce a daidai wannan lokacin. Domin kaga dai wannan zaurci da take yi, mijinta wanda ta baro gidansa ɗana ne. Domin mahaifinsa yayana ne, uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya da mahaifinsa. Da haka ga shi yaya yake a gare ta kenan. Wato abin da ya haɗa su ko ma menene ya faru, to gaskiya ya yi nadama. Bai ji daɗi ba kuma ya nemi afuwa. A taƙaice dai na kira ka ne baka haƙuri domin Halima za ta koma gidan mijinta ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato haƙuri za ka yi. Duk abin da ya zafi maganinsa Allah. Kuma komai zai iya faruwa dangane da canji na rayuwa. A bisa in ka rasa wannan za ka iya samun wancan. Amma dai ka yi haƙuri.
To na ji baba. Amma ina nema a yi min wata alfarma guda ɗaya.
Wace al'umma kenan nasu?
A bani dama in gana da Halima a yanzu.
Ai wannan shi fi komai sauƙi Nasir. Babu komai. Ba komai.
Me yasa ka da batun baba? Me yasa ka da arba mu a lokacin da muka amince wa junanmu? Dama ashe ba ka so na dawoma a cikin farin ciki? Ka fi so na kuma gidan da ake wulaƙanta ni? Ake muzanta ni? Hatta da iyayena? Me yasa za ka min haka, Nasir?
Bani da zaɓi ne. Bani da ikon da zan tankwara baba ya hana ki komawa gidan tsohon mijinki. Kaddara ta riga fata. Dole ne ma bani da wani zaɓi da wuce nashi.
Yanzu shi kenan? Mun rabu da kai kenan?
Allah ya so, da Allah ya nufa, da babu abin da zai raba mu har abada. A tunanina wani rufaffen al'amari ne Allah ya ɓoye, wanda watakila sai nan gaba zai bayyana kowa ya fahimci haka. Wai kuka me kike ne kamar wata ƙaramar yarinya?
Da sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Salamu alaikum.
Ta ku zo ku koya.
Me ke a kicin?
Ina dafa maka abinci ne. Ko na kawo maka nan?
A ba na buƙata.
Yanzu ka ce baka buƙatar abinci, kada ka tashi daga bacci. Ko dai na maka laifi ne?
Ba abin da kika yi.
To garin wanka can na kai maka.
Shi ma ki bari. Ba na buƙata komai da gare ki.
To shikenan, idan ka wuce ka zo ka same ni.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo ku koya.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
In kama ba.
Idan akwai jis ki kawo min.
To.
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan
Assalamu alaikum. Kai fa kake min faɗa idan ka yi sallama ban amsa maka ba. Amma ina ta sallama baka amsa min ba. Me ke faruwa? Na ga yanayinka ya canza ba kamar sanda ka shigo ba.
Ni ma ban sani ba.
Shikenan, bari na ƙyale ka. Idan ka sauko ka zo ka same ni. Ba zan ƙara tambaye ka me ya faru ba. Balantana na baka haƙuri ko in lallashe ka. Bari na tashi.
Ina za ki?
Me zan maka?
Ki je ki shirya, za mu je unguwa da ki.
Ban shirya zuwa unguwa ba yanzu.
Ba shawara ki na tambaya ba, umarni na baki. Ki je ki shirya, za mu je unguwa.
Me kake nufi?
Ina nufin dole sai kin je ko ba ki so.
Okay. Mu je na taimaka maka. Amma fa ka sani ba cika min ido kai ba.
Ina jiran ki, ki je ki.
Wasan maza ‘yan mata zai burge har sai girgiza. Kala-kala ce wasannin auren maza, kan buna kan mai tsautsayi wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza nuni da na ga ya zo a tarihi. Auren jari ko kaɗan baya tasiri. Dan a guje sharri.